Masifaffiyar ƙauna kashi na 13. A haka ya kira doctor a gida ya zo ya duba, inda ya ce good, amma a ci gaba da shan magunguna zuwa lokacin da za su ƙare tukunna. Ga mu cikin Masifaffiyar Ƙauna kashi na 13, inda muka kwana cikin na 12 kenan. Kwana 7 cif cif kuma yau ne suka gama yanke-yanke da tafashe-tafashen da Ololuwa ya sa su su yi shi. Yau dai kam kwana 7 cif cif kuma yau ne suka gama yanke-yanke da tafashe-tafashen da Ololuwa ya saka su su yi shi. Da sassafe ya zo gidan, to sai dai a yau da ya zo ya tarar da mai martaba da waziri ne a fada suna matuƙar jiran zuwan shi. Wajen zama ya samu a ƙasa ya zauna inda ya komai nashi sannan ya zauna. Otun ya ce, muna maka barka da zuwa bokan wannan gidan sarauta. Dago kai yayi, babu ƙwararren bayani, ya ake ciki? An sanar da kai ne game da abin ɗin ko kuma ya an nuna maka wahayin ka gani da kyau ne? Ya girgiza kai ya ce, babu abin da ban yi ba, babu dabaran da ban yi ba, shi ma dai shi ma shaiɗani da ifritun ɗin oganni na sun kasa yaƙi, ya fi ƙarfinsu. Ya ɗan yi jim suka yi shiru, sai can kuma ya kalli Otum, ya kalli Oba, suka kalli juna kamar masu magana da idanu, sannan ya juya ya kalli Ololuwa ya ce, boka, akwai abin da muka yi kuskure ba mu faɗa maka ba. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, ranar da ka zo wancan sati, kwana 2 da suka zo, a ranar ɗin sarki na ya yi mafarkin Oluwatobi na kuka yana roƙon baban shi, yana ta ce mai please, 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 amma ya kasa magana da ƙarfi, kamar dai yana cikin matsala yana neman taimako. Da sauri boka ya ce, me yasa ba ku faɗa min ba tun da wuri? Eh, da sauri ya zubar da abubuwan nan nashi na tsafin shi a ƙasa, sannan ya kalle su ya ce, a kira min Tobi ya zo nan yanzu nan. Waya ya ɗauka ya kira. Dalin ya har ta kusa katsewa sannan ya amsa, yana can filin ƙwallo yana motsa jiki da kayayyakin da aka baban shi ya kawo mishi. Security sun zagaye wajen suna jiran shi, sai zufa yake ta yi. Ya ajiye ƙarfin ya ɗauki waya ya kai kunne, bai ce komai ba, inda ya ji an ce, meet me a fada now. Tobi ya katse waya yana kallon ta, jin muryar shi da serious inda ya sa ya tashi ya fito. Suka bi shi sai da suka isa fada tukunna. Kallon su ya ja tsaki tofar da yawo suna zuwa. Mutum ya dube su da sauri ya ce, za ku iya tafiya yanzu kan muna tare da shi. Fita suka yi suka rufe musu ƙofa, inda shi kuma ya juya. Tobi ya ɗaure fuska ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon su, ganin bokan ne. Babu mutumin da ya tsana a rayuwar shi kamar bokan nan, don baya yadda da waɗannan zantukan banzan ɗin. A hankali baban shi ya ce, good morning Tobi. Ɗaure kai kawai ya ɗauke kansa ya cike da jin kunya kuma ya ce, good morning all. Sannan ya kalli baban nashi irin gani nan. Da hannu baban shi kira shi, ya tattaka da takalmin shi ya zo ba tare da ya gaida Ololuwa ba, ya zauna kusa da baban shi. Mai martaba ya kalle shi ya riƙe shi kamar wanda zai gudu, inda ya kalli Ololuwa ya ce, gashi nan boka. Kallon shi, kallon Tobi Ololuwa ya ce, zo nan ka zauna magajin sarauta. Inda ya juyo da kanshi ya kalli baban nashi, inda ya mishi magana ba tare da ya ji wadda wasu ke wurin ya ji bai tashi ya je inda ya kalle shi a hankali ya je. Bokan nan ya riƙe hannun shi da sauri ya yatsa na fuska domin ya tsani mutumin nan, kyama ke bashi. Boka ya ɗaura abubuwan nan akan hannun shi ya ci gaba da taɓe-taɓe yana girgizawa yana kallon shi, sai kuma ya zaro ido da sauri. Mai martaba ya miƙe tsaye, gaban shi na faɗuwa, inda tashi Otun ya riƙe shi ya ce, zauna sarki na. Ya koma ya zauna suna kallon Ololuwa inda ya ci gaba da abubuwa a hannun Tobi wadda ya mugun ɓata rai. Minti 10 ya ɗauka kafin ya sake masa hannunsa ya ce, mafarkinka gaskiya ne, na ƙara ganin haka a tafin hannun shi. Abu ɗaya ne da ya fice min a kai, shine wanda ya fitar min a duhu a kan hannun shi. Ko ma menene zai faru, abu ne da zai faru wadda zai canza ƙaddaran nan gidan, kuma tare da wannan yaron naka magajin sarautan gidan nan. Wannan yaron ya nuna Tobi. Mai martaba ya tashi a ruɗe sosai ya ce, menene zai samu ɗana? Kashe shi ake sanye ko? Shine kaɗai abin da zai iya canza ƙaddaran wannan gidan. Me ka gani Ololuwa? Ya yi magana yana tahowa gaban boka, girgiza masa kai kawai ya yi tare da cewa, abin yana nan a duhu ne, har yanzu na kasa ganin shi, amma babban abu ne. Da sauri Oba ya kalli Otun ya ce, ina buƙatar sojoji guda 20 ƙwararru da suka san kan aikinsu, duk su zo su haɗu da wannan biyar ɗin su dinga gadin Tobi. Wani kallo ya yi wa baban shi ya ma kasa magana. Bokan nan ya ce, zan koma zan yi azumi da wasu addu'o'i na kwana 50 wadda zai sa shaiɗan da kansa ya bayyana a gabana ya faɗa min ko menene. Kafin nan kuma kar a bar shi ko ƙofar gida ya fita. Bai ƙarisa ba Tobi ya miƙe ya kalli baban shi ya nuna bokan nan da yatsa tare da cewa, menene wannan tsohon mutumin yake faɗa? Kar a ƙara bari na na fita ko ƙofar gida sai ya gama whatever Abin da zai yi na kwanaki 50, yayin da ni ina da wasa nan da kwanaki 20 a Saudiya, and you know I'm the head of team. Da sauri Oba da Otun duk suka kalle shi, ya ce, "Tobi, your life is at risk. Ka san yau kwana nawa ina mafarkin kana cikin matsala kana kuka? Something is going to happen wadda zai canza kaddaranka da kuma kaddaran wannan masarautan. Waye yake magana about wani mat a nan kuma?" Yadda ran shi ke tafarfasa zaka rantse zai haɗe zuciya ya mutu ne. Ce, "That why will you all be believing in abin da wannan mutumin yake faɗa ne? Shi Allah ne? Who did he think he is? Waye ya isa ma ya taɓa ni ne? I can only die idan lokaci na yayi ne. You are making me hate my life, you are making me hate myself. Me yasa ma I was born in this kingdom, in this kingdom family? I don't have friends. Saboda ka hana ni na yi abokai, ka hana ni na komai, ka ce za a iya amfani da su a cutar da ni. How many days yanzu ka hana ni fita, even ko da bakin gate? That I'm a man, I'm a man for now, not a woman. Zan iya kula da rayuwata. Ha, everything this man ya faɗi, inda idan ya faɗa sai ka yadda da shi. What is this? And you think a haka wai zan zama sarkin wannan gida? Ni na gaji da irin waɗannan surkullen abubuwan. Zan ga wadda zai hana ni fita, sai na je buga wasa na, na gaya ma. Da sauri baban sai ce, "Tobi, idan ka bar gidan nan ban yafe maka ba." Da sauri ya juyo ya kalli baban shi cikin wani yanayi na damuwa ya ce, "Ƙwarai kuwa, ni mahaifinka nake faɗa maka, muddin ka bar gidan nan ban yafe maka ba. If wani abu idan ya faru da kai a can, me kake tunani? Ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Do you think I can, zan iya rayuwa daidai yadda ya kamata idan wani abu ya faru da kai?" Ya kai minti 2 yana kallon baban shi kafin ya juyo ya fice daga fadan ɗin a hankali. Oba kuwa ya faɗa kan kujeran da ke gefe, inda shi ma ya zauna tare da dafa kafaɗun sarkin shi yana bashi haƙuri. Otun yana bashi haƙuri. Yaranmu sun fi kowa ba mu ciwon kai. Tashi boka ya ɗauki sandar shi ya ce, "Na bar ku lafiya, sai nan da kwana 50 za ku ƙara gani na." Ya ce, "Mun gode, mun gode." Ya dawo bayan ya raka shi ya samu sarki ya ce, "A kira mini maman Tobi yanzu. Maza ka je ka yi handling na sojojin nan da za a kawo su." Ya wuce ya fita. Take sa aka kira maman Tobi, wadda ba da ɓata lokaci ba ta zo ta samu mijinta a fada, ya sanar da ita duk abubuwan da suke faruwa. A ruɗe ta ce, "Gwara ma da ka mishi hakan ɗin, ba zai je ko ina ba. Uban me yake nema a rayuwar nan da ya rasa da zai tsaya akan wannan banzan ƙwallon ƙafan? Ya gama fushinsa zai sauko. Yana nan, yana nan a gidan nan tare da mu, muna ganin shi kullum, sai yana abu kamar wani babba. Duka duka yaushe ma na haifi Tobi? Kar ka damu, I will talk to him, amma sai an jima da daddare idan ya huce. Kar ka damu, da yardan Allah, Allahn da nake yi ma bauta, ba wanda ya isa cutar min da ɗana. Sannan duk inda yake Allah yana bayan shi, Allah kuma zai tona asirin mai son cutar da shi da yardan Allah akan idanunsu. Tobi zai zamo sarkin wannan masarautar, sai dai su mutu. Let me go inside, honey." Ta yi magana tashi tare da tashi ta tafi cikin bala'i. Tana cikin ɓangaren duba kaya, tana gyara kayan shi, domin tunda ta samu ciwon ido sai yau ta dawo aiki. Ta gama komai da komai na ɓangaren da ya rage, tana sanye, tana tsaye tana jera turarukan shi a wajen zaman su, inda ya shigo ya bugo ƙofa ran shi a ɓace. Bai ma lura da ita ba, kayan kawai ya shiga kwasowa yana zubawa, yana zubarwa a ƙasa, tun daga kan takalman shi wajen bobzin shi. Yana wani irin nishi, idanuwan shi sun yi jajir, inda ya zo daidai inda take zai sa hannu ya kabar da turarukan suka haɗa ido. Yanda ta ga idanuwan shi ne ran shi a ɓace yasa ta sauke idon ta ƙasa da sauri. Murya can ciki ta ce, "What, what, what, what happened to you, sir? Why are you angry, sir?" Sosai muryar ta ke breaking kamar za ta yi kuka saboda wani irin faɗuwa da gabanta yake yi. Jin shiru, bai ce mata komai ba ne kuma bai yi motsi ba, gashi tana ganin idanuwan shi kamar wadda ta tsorata, inda ta ɗago kanta a hankali ta kalle shi, haɗa ido suka ƙara yi, ya ga yana kallon ta still, sai kawai ta ga idanun shi suna rufewa sun limshe, ta ga yayi baya ya miƙe ya faɗi. Ko mutuwa yayi ne? Ya daina aiki zuciyar shi? Oho. Da wani irin gudu ta kama hannun shi ta fisgo shi ta gaba ta ce sa tahowa yayi ga baki ɗaya ya faɗo kanta suka zube. Tana ƙoƙarin tare shi da kuma samun balance mai kyau, kasawa ta yi ta baya ta faɗi yana jikinta, ta faɗa kan kujera wadda ke bayanta na ɗakin ɗin. Hannunta ta dafe yana kanta ɗaya hannun. Wayyo Allah! Farko kenan cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna, kashi na 13, Maman Shukur marubuciya.
Wani wahalallen gajeren ihu ta sake, ga baki ɗaya kanshi na kan cikinta, zauren jikin shi ne kawai akan kafafuwanta. Ya yi mugun sakar mata nauyinsa wadda ya sa ta ji kamar za ta sake fitsari. Hannunta duka biyu ta samu ta miƙe da ƙyar ta ɗora akan saman kanshi, ta samu ta ɗan ture shi tare da cewa, "Sa, sa, sa, kana ji na?" Jin shiru ko bugun zuciyar shi bata ji ne yasa ta ji gabanta ya wani mugun faɗuwa, ya fara dukan uku uku. Da ƙyar a hankali ta ɗanyi wani ihu, yadda kanshi yake cikinta ne yasa bata iya fidda ihun yadda ya kamata, bata ma iya numfashi da kyau, take cewa, "Help, help." Sosai sosai magananta ya kasa fita daga bakinta saboda nauyinsa da yake kan cikinta. Hannayenta ta sake ɗaurawa bayan shi tana bubbugawa, cikin muryarta da baya fita sosai take ce, "Taimako, please don't die, kaji? Wake up, wake up, Aremo." Sai kuma ta sa kuka a hankali tare da kukan da take rerawa, tana bubbuga bayan shi da addu'ar Allah da ya saka kada wani abu ya same shi, ya ɗaga ta ma wani ya zo su samu a kai shi asibiti. Kamar a mafarki ya ji ana bubbuga bayan shi, ga sautin kukan da yake ji kaɗan kaɗan, kamar na ƙaramar yarinya with a very very cool voice. Buɗe idanun shi a hankali kaɗan kaɗan kafin idanun shi su sauka cikin ɗakin da yake da kuma abin da yake gani. Muryar ta can ƙasa ƙasa take cewa, "Please don't die, wake up, please, someone should come and help Aremo, he is sick." Maganan ta can ciki ciki yake fita, hakan zai sa ba za ka gane takamaiman muryar na mace ne ko namiji ba. Tana rera kuka tana bubbuga bayan shi. A hankali ya ɗago kan shi ya kalle ta, bata ma san ya tashi ba balle ma ta san ya farka. Baki ɗaya idanunta na kan ƙofar shigowa ɗakin ɗin wadda yake a rufe, tana kallo kamar tana jiran wani ya buɗe ƙofar ya shigo. Tana kuka sosai yake, hawayen da ke bin gefen idanunta suna gangarawa har zuwa kunnenta. Gefen gilashin idanuwanta nan ne tana taɓe baki da pink lips ɗinta sosai cikin kuka, kana ganin ta kasan a tsorace take. Samun kan shi yayi da ɗaga hannuwan shi wadda ya ji su babu ƙarfi ya ɗora a kan kumatunta. Jin saukar hannunsa da kuma sanyin hannun mutum a fuskarta ne yasa ta juyo da sauri suka haɗa ido. Tobi da ke kallonta da idanuwan shi da suka kankance suka yi lobi, yatsan shi ya kai ya share mata hawaye na gefen idanunta wani suka gangaro. Cikin wani irin murya da ke cike da sanyi sosai ta irin na marar lafiya ya ce, "Why are you crying, boy?" Har izuwa lokacin hannun shi na kan kumatunta yana share mata hawayen da ke ƙara zubowa. Limshe idanunta ta yi, ta kasa jurewa kallon da yake mata. Can ƙasan makoshi ta yi magana ta ce, "Na yi tunani ka mutu ne." Murya can ƙasa ya ce, "You don't want me to die, boy?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi a hankali, sai kuma bakin ta ya shiga rawa sosai kamar wacce ke shirin fashewa da kuka take cewa, "I don't want you to die." Kasa daina kallon fuskanta ya saboda yadda hawaye yake bulbulowa daga gefen idanuwanta suna zuba. Murya can ƙasa ya ce, "Stop crying, I will not be died now. I will be here and protect this innocent boy, okay?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi, duk da dai ba wani samun nutsuwa ta yi ba. Da sai, "Stand up and let me call your parents." A lokacin ma ya tuno da ashe a jikin yaron nan yake. Da sauri ya tashi ya ɗaga shi yana ɗan girgiza kanshi kamar kan na ce wace, "So sorry, I'm sorry." Sai da ya tashi sannan ya zauna gefe inda ta ja kafan da ta ji kamar ba a jikinta take ba saboda nauyi, kamar za ta faɗi, sun yi tsami sun kasa riƙe ta. Ta yi baya za ta faɗo, ya tare ta ta hanyar riƙo ta. Ji ya yi kamar ba fatan ta ya riƙe ba, hakan ya sa ya ɗan taɓa cikin. Fisge kanta ta yi cikin jikin shi da sauri tana matsawa gefe, ce, "How many clothes a jikinka, boy?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Plenty, plenty." In tana goge fuskar ta sannan ta tashi da sauri ya ce, "Just sit down and tell them and don't tell them anything. I was angry. That is the reason why I shiga wannan yanayin damuwa. Tun ina yaro na kan fuskanci wannan matsalar." Ɗan ɗago kanta ta yi ta kalle shi, ko kaɗan bata kalli farin ciki a fuskar shi ba, sai dai ba shi da surutu, amma fuskar shi bai nuna damuwa ko ɓacin rai ba wadda zaka gan shi ko kuma yana kallon ka ko da wasa ko da waya ko da wa ko yaushe da waya zaka gan shi yana sauraron waƙan BTS. Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, "Why are you angry?" Da sauri ya ɗago kai ya kalli yaron kamar mai tunani, ya sauke idanunta ƙasa ta yi a hankali. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "I'm angry because of my parents, boy. I know you are too small to understand this. You will not even understand our culture. A yarenmu we don't believe in auren wuri.
We believe in yara su yi karatu, su gama karatu ta tas tukunna, sannan su samu aiki, su samu gida, su zuba komai na rayuwa. A hakan ne yaro namiji wai ya isa aure kenan. My parent sun yi min abin da ba shi ba, ba su bari na yi abokanai. I try, I try so many times. Na yi, idan na yi sai zai na yi su kowar gaza, idan zan yi su ce a'a, a'a, wai za a iya using da aboki a cuce ka. Tun ina university suke koran abokanai na ba kaɗan kaɗan ba. Abokanai da dama sun rabu da ni domin su daddy na sun yi musu concrete warning in ba su rabu da ɗansu ba. A haka dai ni ma na haƙura da ƙyar. A haka dai na ci gaba da rayuwa sakamakon maman dad nawa da ta sa baki har ya bar ni na fara football. Na haƙura da duk wasu abubuwan da suka hana ni saboda ƙwallon da zan je na yi na team ɗina. I talk to them, suna matuƙar so na da abokantaka because of na san halin iyayena. Bana yadda na yi abota da kowa, bana so ana gadi na. Yanzu sun kawo masu gadi wadda ba ma san yawansu ba, sun hana ni tafiya. Ina bin su ne kawai saboda abin da Allah ya ce mu yi kenan, kuma ina tausaya musu saboda na san su ma suna so na ne. Na tsani kawai abin da suke mini ne, na tsane shi ne. Boy ya ɗan yi shiru, ya sake limshe ido. Tun da ta fara aiki bai taɓa mata magana mai tsawo irin wannan ba. Ga muryar shi da English ɗin shi yana cike da daɗi, duk da dai wasu turancin ba ganewa take yi ba, amma dai ta fahimci asalin inda maganganunsu suka dosa. Kamar ba za ta ce komai ba, amma ta kasa saboda ya bata tausayi. Yana cikin yanayin damuwa, namiji ne kuma yana da kyau a ce ya yi abin da ya kamata. Dubi yadda ya zane yayar shi da ta watsa mata miya ya kai ta asibiti. Da ba don shi ba da a yanzu ta makance. Wannan dalili yasa za ta iya bashi shawara. A hankali cikin muryarta da ba na maza ba kuma ba na mata ba ta ce, "Mu yara dama mun zo duniya ne domin mu bi iyayenmu, kuma ka san duk abin da muka musu ba mu faɗi ba. Wata rana mu ma za mu ga fa'idar haka. Ka yi haƙuri ka yi musu biyayya akan abin da suke so na wani lokaci, babu laifi, domin ka tauye farin cikin ka, ka ba su nasu farin cikin ɗin, su ma sun tauye farin cikin su ne domin kawai su baka. Na kwana kaɗan, na kwana kaɗan ne za ka iya yi musu komai da komai." Tunda ta fara magana idon shi ke limshe har ta gama suna nan a limshe. Sannan ta tashi ta shiga mai da kayayyakin nan cikin wardrobe ɗin nan da ya zubo da su. Duk yana nan zaune a wajen, idanuwan shi a limshe, amma yaron da yake kallo tsaf, maganganunsa yake ji. Yaron ya yi wani mugun burge shi wadda ya ƙara shiga masa rai. Sai da ya gama gyara kayan shi tsaf sannan ta juyo ta kalle shi, ganin kamar yayi bacci ne ta zo gaban shi ta kai hannunta fuskan shi, ta je yana numfashi, ta sauke ajiyar zuciya, ta wuce ta fita. A hankali ta buɗe ƙofa gudun kada ta tashe shi. Ta kalli ko ina, kallon falon ɗin ta ko ina tsaf yana nan da kyau a gyare. Sannan ta wuce kicin, fruit ta je ta gyara, ta zo ta yi masa haɗi mai kyau, ta zo ta tsaya ta sa a cikin abu mai kyau ta rufe yadda ake yi, yadda ta gani a wani bidiyo a Facebook ta wayan Maryam. Duk da dai bata daddanna ba, but tana bata ɗanɗana ba kai, tana dai fatan yayi daɗi. Haka ta gama komai, ta je ta sa duk wani abin buƙata ya sanyi, ta dawo ta gyara komai inda yake, ta ɗaura a kan tire, ta fito ta zo falo. Ta zo ga mamakin ta ganin shi ta yi a zaune sanye da farin singileti da boxer, ya ɗan kishingiɗo a kujera, ya sa headphone yana sauraron waƙoƙin BTS, ya limshe idanu. Kallo ɗaya ta mai ta sauke kanta ƙasa, don tun da take bata taɓa ganin shi da ƙananan kaya ba. Ko ya tashi daga bacci kanta na ƙasa, bata taɓa ganin shi haka ba. Ƙarisawa ta yi inda yake zaune, jin alamun tafiya ne yasa ya buɗe idanun shi a hankali. Ganin abin da take zaune da shi ne yasa ya ɗan buɗe ido. Ta sauke tire ɗin nan kusa da shi, da sauri ya ɗauki abin, bai san ma yana da shi ba. To sau nawa ma yake shiga kicin ɗin nan? Bai yi wata wata ba, kawai ya fara kaiwa bakin shi yana sha, inda ya fara jin daɗi. Daɗin da ya ji ne yasa ya ɗago ya kalle ta ya ce, "My lord boy, you are a professional at all at abubuwa da dama. Menene wannan kuma? Ya mini daɗi." Murmushi ta jin ya yabe ta, shi kuma ya tsaya yana kallon dimple ɗinta da fararen haƙoranta. A hankali ta ce, "Pineapple, coconut and banana haɗin su ne da little little lemun zaƙi. It is a good for you, you will stop getting sick." Shiru kawai yayi yana kallon yaron, sai kuma a hankali ya kira sunan shi, domin a yanzu shine abin da yake kiran shi da shi. Hakan yasa kowa na gidan yake kiran shi da boy, yake ce mata boy, domin ita kaɗai ce ƙaramar 'yar aiki a gida. Boy. Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, gefen shi ya nuna mata tare da cewa, "Come here." Kasa ce mai a'a ta yi kawai, sai kuma kasa zuwa da ta yi. Ganin babu kaya a jikin shi ne an yasa sai kawai ta tsugunna inda take tsaye.
Ta yi kneel down a hankali ta ce, "Thank you, sir." Ɗan murmushi ya kamar ba shi ba ne, ran shi a ɓace a ɗazun nan, inda ya ɗaga ya ci gaba da sha tare da cewar, "I love this, thank you, boy." Murmushi sosai ta yi jin daɗin ya gode mata, ta nemi waje ta yi zamanta. Kwanaki na tafiya shiru, babu babanta, babu labari, gashi kuma ba bata san yadda za ta same shi ba. Kullum tana sa rai akan za ta ji an ce babanta ya zo ya biya kuɗi ya belinta, amma shiru. Ko addu'an da take yi dai Allah bai karɓa ba ne. Amma dai ta san Allah ya ji tausayinta. Kusan ba ta da matsala da kowa na gidan nan banda yayin Prince. Duk ran da aiki bai riƙe ta ba, to sai ta je wajen Waziri ta faɗa masa duk abin da ke faruwa kamar yadda ya gaya mata game da kallo da sauran abubuwa. Ita kanta yakan bata tausayi yadda aka riƙe shi a gida baki ɗaya. Ranar da ya kamata ya yi tafiya Saudiya zuwa kallon wasa da zai buga, duk da bata ji daɗin yadda suka hana shi ba, ta san ba ƙaramin bala'i ya musu da iyayen shi ba, sai da ya kwana 3 bata sa shi a ido ba. A ranar da za ta gan shi kuwa, inda ya ce a kawo shi ya mai aiki, ta ga yara mai sai da ya zamanto ma ya rage mata magana, ya rage murmushi, ya rage komai, baya son hayaniya. Yana nan a kwance har Anti Ayobami ta zo ta lallashe shi. Idon shi sun yi jajir, ita ma Ayobami idanuwanta sun yi jajir. Tana mugun son kaninta, amma ta ce yayi haƙuri su gani nan da bayan kwana 50 ɗin kafin nan tukunna. Yau dai kwana 50 ya cika cif cif cif, yau ne kuma ya kama watan ta 3 da kwana 24 a gidan. Allah na rufa mata asiri, ko da wasa ba a taɓa gane cewa ita ɗin mace mace ba ne. Wata ɗaya da ya wuce nan ne dai ta ɗan yi ciwon mara saboda al'adanta, domin a rana na uku magungunan ta suka ƙare, inda daurewa ta ci gaba dai ba tare da ta nuna ba tun da ciwon ya ɗan ragu. Amma wannan wata tun da aka shiga 20 ɗin wata gabanta ke faɗuwa tare da tsoro. Allah dai ya rufa mata asiri, ba ta so ta yi ciwo. Ga wani zazzaɓin da take ji a kwanakin nan, ga ciwon ƙirji domin yana damunta a kwanakin nan. Takan dai dawo ɗaki ta rufe ƙofa ta kwance silken da ke ƙirjinta saboda ƙirjinta na mata mugun ciwo don ya huta. Asalin ƙirjinta na mata ciwo, sannan nonuwanta ma na mata ciwo ba na wasa ba. Su ɗin ma daurewa kawai take yi. Yau dai tun kafin boka ya zo, mom da dad da Otum suke zaune a falo tare da zaman jiran zuwan shi. Ƙarfe 7 daidai ya zo ya zauna, suka gaida shi. Waziri ya ce, "Yaya ake ciki, Ololuwa?" Ya gyara zama. Ololuwa ya ce, "Ina so duk wasu tsaro da ka saka na tsare yaron nan a cire, a bar shi ya yi rayuwar shi. Wannan shine abu na farko. Mafarkin da kai yaronka kuma ka rage takura mishi, ka bar shi ya fita ya yi abokanai, ya yi duk abin da yake, ka daina kallon shi a yaro." Ajiyar zuciya sarki da duk wanda suke wurin suka sauke. Da sauri mom ta ce, "Zancen Destiny din kuma fa?" Ya ƙara buga abubuwan tsafinsa inda ya yi a ƙasa, sannan ya ce, "Wannan batun ɗin da shaiɗan na yi magana direct, ya kuma bayyana a gabana, ya sanar da ni shi ba shi da masaniya akan abin da zai faru. Kaddara ce wadda dole sai ta faru. Kawai dai mu zuba idanu mu gani yaya ake ciki. Kuna nan da ni, na san ba zan huta ba. Ina so ku ci gaba da sadaka da baƙaƙen bunsurai, muna jiran ko ma menene. Na bar ku lafiya." Ya tashi ya fita. Mom ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Thank you Allah, my son is fine. Yau dai wallahi ya fita ya je duk inda zai je, ba waɗansu security su watse mana daga gida. I beg, na roƙe ka, su tashi daga gaban ɗakin ɗana, ya tsani ganin su. Let me go and see my beautiful Toby." Tashi ta ta fice da saurin ta. Da ya kalli Otum ya ce, "A sallami guard ɗin nan, sannan just a ba su sati ɗaya su dawo. In as much as Destiny ɗin idan bai bayyana ba, ba zan gaji da tsaron ɗana ba. Yanzu dai a bar shi ya ji daɗin shi." Gyaɗa mai kai kawai Otum yayi, ya tashi ya fice. Masifaffiyar ƙauna kenan. Marubuciya Maman Shukur. Wannan kenan. Suna shiga flat ɗin nashi kuwa, maman shi tana tafiya a hankali, bata tarar da shi a ƙasa ba, ta haura sama, nan ma ta buɗe ɗakin shi. "Tobi, Tobi?" Shiru, baya ciki. Ta buɗe ba, ta buɗe, nan ma baya ciki. Ta buɗe ɓangaren kaya, ta buɗe bayi. Hakan yasa ta sauko ƙasa. Bayan ta duba sauran ɗakuna ne ta je kicin ɗin. Ta buɗe ƙofar waje da zai sada ta da wani haɗaɗɗen garden ɗin shi mai matuƙar kyan gaske. Ta hango shi zaune kan wani stool mai kyau, ga wani ƙaton whiteboard a gaban shi, kunnen shi sanye da headphone murum, hannun shi riƙe da abin zane na brushing, yana zanen haɗaɗɗen ƙaton zaki. Tsayuwa maman shi ta yi a bayan shi, ta kai hannunta tana wasa da kitson da ke kan shi, ta ce, "Wow, this look very kyakkyawa, my artist." Maman shi ɗago kan shi kawai ya juyo, ganin maman shi ne yasa ya zare headphone ɗin da ke kunnen shi ya ci gaba da zanen shi. Sannan ya ce, "Mom, kujeran da ke wajen Kujeran da ke wajen ta ɗauko ta ajiye, ta zauna kusa da shi tare da dafa kafaɗan shi. A hankali ta ce, "Oluwa Tobi, ka yi haƙuri ka ji. I'm still begging you. Na san ba mu kyauta maka ba, but look at this, from our ƙoƙarin da muke domin ganin mun kula da kai ne. We are doing everything to protect you, my love." Ta ɗan yi jim ganin ko kallon ta bai yi ba, aikin shi yake abin shi, wadda hakan ya sa ta ce, "Ka san me na zo in faɗa maka yanzu? An kaɗa duk securities ɗin nan sun tafi, my son. Now kai ka zamo free, you can go duk inda kake buƙatar zuwa zaka je, Oluwatobi." Tunda ta fara magana ya tsaye da zanen da yake, sai da ta gama ta ya juyo kalle ta, irin juyo wannan ne na neman ƙarin bayani. Gyaɗa mai kai ta yi kawai, hakan ya sa ya ɗan sake murmushi. Rungumar shi ta yi jikinta tare da cewa, "I love you, I love you, my son. I will do anything in my power to give you what you want, kaji?" Gyaɗa mata kai kawai ya a hankali tare da sakin murmushi kaɗan. Ta ce, "Na kira Ayoka ta zo ku fita tare." Take ya ɓata rai, ya tuno da abin da yake faruwa. Sai wani abu ne kan ya haɗa ku? Kaga abin da ya faru ranan, da ƙyar muka lallashi yarinyar nan, irin kukan da ta yi ranan kafin ta haƙura. I told her to calm down, ta gama service ɗinta tukunna kafin nan ta fara maganan wani soyayya da kai. Ya taɓe baki ya ce, "Mom, I'm not interested in Ayoka, period. I took her as a sister, and now da ta kauce malayi, I don't even want her close to me. Ban iya yaudara ba, ban iya raping na mata ba, so don haka ba zan iya wannan ba." Ajiyar zuciya ta sauke, sai kawai ta tashi ta ɗan duko ta manna masa kiss a kumatu, ta ce, "Love you, love you, my son." A hankali ya ce, "Love you too, mom." Ta wuce ta fita, shi kuma a hankali ya sakar mata murmushi, ya cillar da brush ɗin ya tashi daga kan kujeran ya wuce sama, ya je ya yi wanka, ya canza kayan shi tsab, ya shirya. Yana mamakin ya aka yi boy bai zo aiki yau ba, ko an hana an sa shi wani abu ne. Jeans da riga ya saka na Gucci, brown color da kuma da white. Ya ɗauki pickup ya saka ya fita. Slippers ɗin maza ya saka na Prada white, shi ma ya ɗaura agogonsa mai kyau hannu na hannu fari kusan 12. Kin wata hot Range Rover ya ɗauka da wallet ɗin shi ya fito yana baza uban ƙamshi. Taye da fitowanta kenan ta tsaya sanye da jeans da riga masu kyau, ta yi murmushi ta ce, "We are officially free." Hararanta kawai yayi, da sauri ta ce, "Tobi, please go with me and na gaji sosai nima." Hararanta ya ƙara karo na gaba, cike da lallashi ta ce, "Please now, mun fa shirya fa. I'm so sorry for everything, kaji, little brother?" Motan shi da kullum sai a wanke take, sai an wanke ta, tana nan fara ƙal, ya buɗe ba tare da ya kalli su bodyguard ɗin da ke ƙoƙarin buɗe mai bai ta da motar. Kana ganin shi kaga ɗan mai kuɗi, asalin definition of Yoruba ɗin nan. Demon Ajebota ya bayyana a jikin shi. Ya ja mota da hannu ɗaya, ɗayan hannun kuma ya saka ta yana jin abin da yake ji, ya fice ba tare da ya kalli dad da ke zaune a gaban fada ba. Suna nan, ya bi shi da kallo yana addu'a. Wani babban salon ya je aka masa gyaran fuska, aka gyara masa gashin kanshi, aka masa wani sabon style na Bob Marley wadda yake da yawa baƙar fuskar shi masifar kyau matuƙa. Sannan ya fito zuwa wani beauty wurin sai da kaya. Abubuwa dai aka masa oda da dama aka zuba masa a cikin boot, ya je ya gama komai. Inda ya wuce duk abin da yake buƙata, bayan an je duk abin da yake buƙata an saka masa, an yi masa gyaran ƙumba, gyaran waye, duka yayi haske, ya gama komai. Duk abin da yake da buƙata a awanni an gama an wuce. Allah kenan, kai Allah ka mana arziki. Wannan takaitacce kenan. Bayan sun kawo masa ne suka masa godiya, kawai ya fito ya tafi shi. Sai da ya nisa ya ga wani boutique na sai da kayayyaki. Boy ne ya faɗo masa a rai, ya je zuba. Haɗaɗɗun kaya ne masu kyau. Yaron nan yana son yaron nan har cikin ran shi, yana da hankali ba kaɗan ba, duk da ƙanƙantar shekarun shi yana kula da shi, and he is always take care of him. Ya saya masa takalma da sneakers da dai duk abubuwa masu tsada, komai da komai. Ya fito zai je studiyon kallon ƙwallo, sai da ya tsaya a hanya a wani masallaci ya sallah a cikin jam'i na sallar magariba kan ya fito ya shige motar shi ya gama komai. Yana tafiya ne hango wani mutum yana sanye da suit da wasu textbook manya guda biyu a hannun shi, sai kuma jaka a bayan shi ɗaya yana rataye, yana ƙoƙarin tsallaka titi. From nowhere sai ga wasu mutane su uku, ga Lego boys, sun zo sun bangaje shi, sun fisge jakan har da textbook ɗin ya faɗi a ƙasa. Kaɗan bai ankara da su ba.
Da sauri Tobi ya gangara ya fakin a gefe, ya sauko ya zo inda yake, da sauri ya ɗaga shi yake cewa, "Sorry." To alhamdulillah, mu je zuwa kashi na gaba wadda a tare suke. A huta lafiya.